Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV daga nan Matashiya. A yau muna Juma'a 19 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, fatan mun waye gari lafiya. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya koka kan matsalar talauci a Najeriya wanda ke ƙara ƙamari, yana mai bayyana cewa ƙasar na komawa baya. Obi ya bayyana hakan ne ta cikin wata wallafa da ya fitar a ranar Alhamis. Ya ce aƙalla 'yan Najeriya miliyan 141 a yanzu haka suna cikin talauci. Yana mai bayyana lamarin a matsayin babbar gazawar Najeriya da kuma barazana ga makomar ƙasar. Hukumar kashe gobara ta babban birnin tarayya Abuja ta baiwa mazauna birnin tabbacin ɗaukar matakan gaggawa bayan tashin gobara da sauran wasu matsaloli na gaggawa. Kwantarolan hukumar na Abuja Suleiman Anas ne ya bayyana, wato ya bayar da tabbacin a wajen bikin ƙarawa jami'an hukumar 733 girma a ranar Alhamis. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta amince da kasafin kuɗin jihar na shekarar 2026 da ya kai naira tiriliyan 4.4. Majalisar ta ce ta amince da kasafin ne biyo bayan tattaunawa mai zurfi da nazari daga ɓangaren 'yan majalisar, kamar yadda shugaban majalisar Mudashiru Obasa ya bayyana. Rundunar 'yan sandan jihar Benue ta ce mutane biyu aka kashe a wani rikici da ya faru tsakanin 'yan ƙungiyar asiri a Jatau Aka da ke ƙaramar hukumar Kwande a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Udema Udet ce ta bayyana hakan ga manema labarai a Makurdi a ranar Alhamis. Ta ce rikicin ya faru ne tsakanin wasu ƙungiyoyi. A nan ma rundunar 'yan sandan jihar Imo ta kama wani matashi mai shekaru 24 mai suna Wisdom Onyeju bisa zarginsa da lalata da wata yarinya mai shekaru 15. Rundunar 'yan sandan ta kuma bayyana cewa ta kama tare da tsare wasu jami'an 'yan sanda da ake zargi da aikata rashin ɗa'a wajen tafiyar da lamarin. A halin yanzu ta ce ana ci gaba da bincike. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu yi sallar Juma'a cikin ƙoshin lafiya.